Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwana ‘yan kasuwa da masu bibiya na wannan shafi, yau shawara ce zan bayar taƙaitacciya a gurguje. Wannan shawara ta yau shine mu dinga godiya, mu dinga godewa Allah. Gode ma Allah yana ƙaro arziki, gode wa Allah yana ƙaro dukiya, gode wa Allah yana sa albarka a kasuwancin da kake yi. Wannan wani sirri ne da ba kowa ya sani ba. Godiya kuwa iri-iri ne. Godiya shine za ka iya ɗaga hannu ka ce alhamdulillahi ya Rabb, ka gode mishi ga bisa ni'imomi da ya maka. Za kuma ka iya ɗaukan wata dukiya ka yi wani aikin alkhairi da ita a matsayin godiya. Za kuma kai kanka ka iya amfana da wannan dukiyar naka, ka ci ko kuma ka yi aiki da ita ka more ta ta hanyar da ya dace. Wannan shi ma duka godiya ne. Godiya na ƙara arziki kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Rashin godiyan ma kun ga kafircewa Allah ne. So godiya ya zama wajibi ga dukkanin mumini. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.